Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'da. Masoya annabin rahama, annabin tsira, annabin aminci, annabin daraja, annabin ɗaukaka, annabin yarda, annabin ni'ima, annabin rahama, ɗan fadar la ilaha illallah. Wanda ike da kujera ƙwaya ɗaya tak, Allah ne ƙirƙiri wata kujera, sunanta Maƙamal Mahmud. Sunan kujera kenan. Da ban son faɗa ba yanzu, sai an zo alƙiyama. Eh, sunanta Maƙamul Mahmud. Allah ya ce matsayi ne abin godiya. Ita kaɗai na ƙirƙira. Yace habibi Rasulullahi taka ce. Mala'iku ba su da wannan kujeras. Annaba ba su da wannan kujeras. Manzannin mala'iku ba su da wannan kujeras. Manzannin annaba ba su da wannan kujeras. Badda wa'annan kowa farar hula ne. Duk girman ka farar hula ne kai. In dai kai ba annabi ba ne, ba manzo ba ne, to bo wa'annan kawai ka samu albarka, ka samu daraja. To ai an rufe daga kan wa'annan. Su wa'annan an rufe daga kansu. To annabi shi kaɗai Allah ya wannan fadas. Ya ba shi kujeras. Ka ko mai wannan matsayin yaya? To ƴan uwa, wannan ƙasar Albidaya wan Nihaya, tarihi na ma'aiki awa 500. Kullum na faɗa, ba ana faɗa ba ne dan an yi shi, a'a. Ƙur'ani ne ce wala in shakartum la azidannakum. In ne muku kyauta kuka gode mun, Allah ce sai in ƙara muku. Allah bai mana kyauta ba, bai mana albarka ba, bai mana daraja ba, sai da ya ba mu mai kyauta ɗan masu kyauta, mai albarka ɗan masu albarka, mai daraja ɗan masu daraja, mai arziki ɗan masu arziki, maɗaukaki ɗan maɗaukaka. To ai kaga shi annabi, ƙirga mun Ka'aba tasu ce, Zamzam nasu ne, Makama Ibrahim nasu ne, Dutsen Abaka Baisin nasu ne, ka gane? Safa nasu ne, Marwa tasu ce, Mina tasu ce, Arafa da ake zuwa dutsen Arafa nasu ne, Dutsen Hira nasu ne, Dutsen Sauro nasu ne, Dutsen Sabiru nasu ne, Dutsen Tauri inda annabi ya hijira nasu ne, eriyan Maka gaba ɗaya tasu ce, annabawa nasu ne, manzanni nasu ne, mala'iku nasu ne, manzannin mala'ikun nasu ne, tashin alkiyama ta sa annabi Muhammadu ce, hisabun nasu manzan Allah ne, siratin nasu manzan Allah ne, aljanna ta gidansu ce, shi Allah nasu ne. Ba an gama ba? Me za a yi kuma? Me yasa ka ji in ana faɗar annabi da abin da Allah ya bashi, shiru ake kawai. Kaf wa'annan da lissafa ma na gidansu manzan Allah ne. Ba kuma wanda ya ce ba haka ba ne. To shi sa kaga Allah subhanahu wataala ce to in kun gode mun sai in ƙara muku. To Allah mun gode.
Alhamdulillah.
Ka ba mu annabi tatacce mai tsarki mai tsarkakewa. Maɗaukaki wanda ta hanyarsa ake samun ɗaukaka. Mai arziki wanda ake azurta ta hanyar arzikinsa. An gane? Mai haske wanda ake ɗosanarsa a samu haske. Maɗaukaki ta hanyarsa ake samun ɗaukaka. Rahama ta hanyarsa ake samun rahama. Mai ni'ima ta hanyarsa ake samun ni'ima. Amintacce wanda ta hanyarsa ake samun aminci. Ba an gama ba? Mai ilimi. Kuma shi ilimi ta hanyarsa ake samun ilimi. Masu ƙur'ani, masu sunna, su manzo Allah kenan. To masu wannan ba, to me yake ne? Allah ya ce wa amma bi ni'mati rabbika ba laifi ya habibullah. Ba kai ba ka gode mun ba, Allah ya ce. Wa amma bi ni'mati rabbika ba laifi ka zantar da ni'imar da ni Allah ya ne maka. Mai jin daɗi ya ji daɗi, mai hasada ma hasada damƙar. Masu hadarar Allah bai kama su ba? Ko kana ganin su yanzu? Duk ina su Abu Jahal, su Utubatu dan Rabi'a, su Umayyatu dan Halfin, su Asi dan Wa'ili, su Shajjaru, su Uqbatu ibn Abi Mu'aydin, su Abdullah ibn Qami'a, su Akhadab ibn Huyay, su Musailamatul Kazzabi, su Abdullah ibn Qami'a, kana jin su wasu? Su Abu Lahabin. Wayannan masu yi annabi hasada ne.
Shi yasa duk wanda a wannan zamanin ma zai kalli annabi faɗo wani aibu na hularsa. Billahi al'azimu shi ma ina daga cikin wannan tsari. Ba gano darajar annabi ba? Allah ya ma komai komai, Allah ya ce nasa ne. To ba mu sai mu gode wa Allah ba. Allah ya ce ba fa abin da na faɗa ba, ina so kullum na faɗi wannan karatu ina so ku gane shi. Ba ka gode mun ba, ka zantar da albarkar da na zuba maka, ka zantar da ni'imar da ne maka. Haka ba Allah ya ce masa. To da Allah wannan Allah ya ce zan faɗa musu abin da ne maka.
Ƙara maka abin faɗa.
To ka ko Allah ya ce ka faɗa mutane abin da ya maka, shi annabi kunya ma bai ki. Wallahi baya iya faɗa. Sai Allah ya ce faɗi, mu muka ce ka faɗa, ai mu muka baka. Allah ya ce ni ma ba na jin kunya in faɗi darajar da na baka.
Annabi Muhammad.
Ka gani? To da Allah dan annabi wannan Allah yake masa wannan, ba sai mu ta godiya ga Allah ba. Aka ce da yayi iraji ya dawo ne wannan ayar ta sauka. Yana gangarowa sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce wa amma bi ni'mat rabbika fi hadis. Ya yadda ya kirkire ka babu kai, ice baya da kamar ka. Ya je ya buya ko ina da shi. Amma da ya je buya sai ya ce a ɗauko ka kai shi, ka je ka ga inda ya buya ɗin. Kai kadai.
Manzon Allah.
Su Jibril, Mika'il, Israfil, Azra'il duk girman su duk kusancin sa da Allah ba su taba ganin sa ba. Al'arshin da aka ce Allah yana kai ba taba ganin Allahu ba. Amma kai ce ka je za ka same shi.
Annabi Muhammad.
Yace zuwa ina ce wallahi alam. Jibril ce ni ma ban sani ba. Ya ce kawai akai ka zo mu tafi kawai.
Ƙara maka abin
Zo mu je, in mun je ka gani inda za a kai ka. Wannan Allah ya masa wannan. Aka ce za ka je inda ba a zuwa ka je. Ka shiga inda ba a shiga ka shiga. Ka je ka ga abin da ido baya gani, zuciya ba ta ɗarsa shi, tunanai hange nesatowa ba ta kawo Allah. Duk inda ya kai da ƙwaƙwalwa burecen ka dukkanta, wallahi lazi ba kai suka riski Allah ba. Ka je kai tunani ka ce to wai ya yake, sai kawo ka ce da abu da shi ba irinsa. Amma annabi aka ce ije ya gan shi, dan shi kadai idansa Allah yadda ya je gan shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu ba sai mu gode wa Allah ba. To duk wanda ike musu akan kadari ko martaba ko daraja ta annabi, tashi ka rabu da shi.
Gaskiya ne shi.
Allah ya samu bala'i da musifa ta same shi, asarar duniya, asarar lahira ta same shi. Ya yi tuntuban da ka san fa shi tuntube akan annabi, ka san yadda ake afka wuta.
La ilaha illallah.
Duk saban da kai wa Allah ba zan ce zaka shiga wuta ba, amma an ka taba annabi, ni na san dama da ken zaka yi ma a wuta.
Gaskiya ne.
Ka san da ken ka daka tsalle ka faɗa. Eh, amma duk wani sabo da kai wa Allah, kowane irin sabo ne, na rantse da Allah ko duk duniya saban ka ne, duk inda aka taka zunubanka ne, Allah zai iya gafarta maka. Amma kar ka taɓa kadarin mutuncin annabi Muhammad. Duk alaƙarka da Allah, tsaya ka ji.
Ka tafi.
Ka sauke Qur'ani sau 1000, ke neman ɗaya. Ka je ka yi aikin haji 1000, ka yi zakka sau 1000, ka yi azumi sau 1000.
Biyu. Uku. Hudu.
Ka fahimci wannan? Ka faɗi la ilaha illallah so biliyan 10.
La ilaha illallah.
Biliyan 10, billions 10.
Biyar.
An gane?
Na'am.
Ba ka gama ba?
An gama shi.
Duk wani ahkamu ka iya, sallah ba ta fice ka. Sai ka je ran mutuwa ka mutu a Ka'aba.
Na'am shi.
Akwai kamaka? To ana zuwa gaban Allah ya tona aikin ka sai gaba annabi Muhammad a ciki. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Kaga Allah bayan tsinewar da zai maka sai ce ku damƙe shi ku ɗaure shi, munafiki ne, ƙarya yake. Yaya in so abu in haɗa abun da kaina, in haɗa ibadata da tasa, ka zo mun bashi. Ai duk wannan abun da kai Allah ya ce ai ba karuwa zan ba. Wancan da na ce ka bi shine karuwa ta da kai ba. Shi za ka faɗa ni ma na yi. Shi yasa kullum muke cewa da bayan Allah ku tsaya ku nutsu. Shi annabi matafiyarsa wata irin matafiya ce wacce in baka same ta ba, duk wani gigi da kake kai ka zama malami ka yi karatu shirme kake.
Gaskiya ne shi.
Wallahi al'azimu shirme kake wa kanka.
Gaskiya ne shi.
Ai tunda Allah ya ce man jahada fa inna ma yujahidu li nafsi inna Allaha laganiyun anil alamin. Ai an gama magana.
Ƙara maka abin.
Allah ya ce maka duk kokarinka, Allah ya ce kanka kake wa. Ni na wadatu ko kai mun ko kakka mun, inda nake haka nake.
Gaskiya ne shi.
To magana ta kare. Sai Allah ya ce ga wani abu da nake so ka so shi. Ga wani abu na jingina shi da kaina na ce ka bi ni ka bi shi.
Manzon Allah.
Yaya?
Sallallahu alaihi.
Ga wani abu da na ce a ibada ka saka min shi.
Allah kishi ne da shi. Billahi lazi ko sunan baban ka faɗa sai kai kabal ko ba'adi.
Gaskiya ne shi.
Ƙarewa kusanci ne, akwai mai kusanci saboda babansa. To billahi lazi ana kana sallah sai ka ce Aliyu.
Allah ƙara sutura.
Ka ce wai Ali, ka ce babanka ne, ya ce to ai magana Ali ta ƙare.
Allah ƙara lafiya.
Kana gama sai ya ce sujada ba ta kama ka. Kuma wallahi wallahi sai kai.
Gaskiya ne shi. Wallahi sai Sallallahu alaihi wasallam.
Amma shi Annabi Muhammad kawai a makotan ku ne da mai irin sunansa, sai ka ji an kantsama sunan, sai ka tsaya tak.
Ya Rasulullah.
A tsaye kake ko a ruku'i, a sujada ko a zama, daina tsaya saurari wancan sunan. Girman sunan ya fi girman sallar.
Sallallahu
Ka tsaya kai masa salati. Na rantse da Allah an kai wannan salatin, Allah ma sai ya motsa kudura sai wannan salatin.
Annabi Muhammad.
Dan da ka ce Allahumma kana sallar, zai ce na'am, salli ki salati, sai ce zami guda nawa, kai kuma kai ya rage ka. Ɗaya za ka yi, biyu za ka yi, 10 za ka yi, 100 za ka yi, ina jiran ka. Kana gama sai ya kama aikinsa.
Na'am shi.
Shi Allah in badda ba inda za ka sa Allah aiki in badda nan.
Gaskiya ne shi.
Don kai sallah zai ma sallah ne?
Na'am.
Ina ruwansa da sallah?
Gaskiya ne.
In ma bata karɓu ba, ba gashi ana bayanin ta ba ba.
Gaskiya ne shi.
To irin wannan bayanin ba sai ga sallah ba kai dai saboda annabi Allah ya mana alfarma ta dan shi shiga.
Gaskiya ne. Gaskiya ne shi.
In ba dan shi din ba ta shiga.
Na'am.
To ƴan uwa, kamar yadda aka sani, shi annabi Muhammadu ba a iya faɗar darajarsa kamar inda na faɗa.
Na'am shi.
Ana faɗa ne dan godiya ga Allah.
Gaskiya ne shi.
Yau an yi wannan godiya aka yi wa Allah. A muna magana akan sallah. Annabi ya ce kullum ina faɗa, as-salatu imaduddini man aqamaha faqad aqama ad-dina.
Na'am.
Sallah ita ce ginshikin addini. Wanda ya tsaye da ita ya tsaye da addini. Wa man tarakaha, wanda ibatta, faqad taraka ad-dina, ya bar addini.
Na'am.
An gane? Ko wa man hadamaha, wanda ya rusa ta, faqad hadama ad-dina ala nafsi, ya rusa addini a kansa. Kisa in baka sallah, in ji annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi, ya ce bainar rujuli wa bainar shirki wal kufri tarku salat.
Gaskiya ne shi.
Tsakanin mutum da tsakanin shirka da kafirci sallah. Na sha gaya muku, duk abin da musulmi zai kafiri ne, shirka ce musulmi baye.
Gaskiya ne shi.
Amma duk abin da ka sani kafiri zai musulmi na yi. Dakatar da musulmi yanzu, je ka sabon gari. Da musulmi na shan giya, ina shan wiwi, ina sata, yana zina, yana luwaɗi, yana yi da mutane.
Gaskiya ne. Na'am shi. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ina caca, ba abin da baya. To duk waɗannan musulmi yana yi, amma abin da yake tsarkake shi sallah.
Sallah gaskiya ne.
Shine marabarsa da mushriki. Shi wancan gunki sa a gaba, kai kuma duk wannan ɓarnar da kake ka san da Allah, kuma ka san zai kama ka. To na san in ka dawo da baya ka tuba, inna Allaha gafurur rahim. Allah gafurun mai karɓar gafara ne, rahimun in dai ya karɓi gafara ya ma, to ko mai jin kai ne zai ma rahama.
Gaskiya ne.
Yasa in ka tuba na san Allah zai karɓe ka. Ba zunufin da zaka tunkara Allah kai Allah ya ce ba zai karɓa, babu shi.
Gaskiya ne shi.
Amma taɓa mutuncin martabar darajar Annabi Muhammad, duk alaƙar ka da Allah kar ka tsaye ta iki.
Sallallahu alaihi Gaskiya ne shi.
Yasa ba a taɓa annabi.
Sallallahu
To wannan sallah Allah subhanahu wata'ala ba wannan ibe ita irin wannan sallar da muke duniya take yi a yanzu. Duk annaban Allah ba su yi irin wannan sallar da muke guda biyar ba. Annabi shi kada ya biya wannan sallar ta ba. An gane? To muna bayani akan sallah, na ce inna mas'alar salat hiya 12,000 mas'ala. Tambayar sallah 12,000 ce daga ɗaukar buta zuwa assalamu alaikum. Amma annabi dan tausayin al'umma ya ɗauki ƙwaya 12 kacal. Kowane 1,000 ɗau ɗaya. Shi ne fa yake gagarin mu.
alaihi.
Ɗayan 12. Allah ce, annabi ce shida kai mai sallah ka san su kanka shiga sallah. Shida a cikin sallah suke. Na gaya muku a baya. Wannan ina maimaita ne dan a tafi da riƙon abin.
Gaskiya ne. Gaskiya ne shi.
Na farko sai aka ce al'ilmu. Shine ilimi, shine na farko. Ana so kan ka san bauta Allah ma ka san shi Allah ya ike, ya sifarsa take, ya mulkinsa yake, me yasa ice sunansa Allah, me yasa ya halicce ka, dan me ya halicce ka, me ya ɗora ma farilla, me yasa zai kashe ka ya tashe ka, me yasa ya turo ma da annabawa, me yasa ya baka littattafai, me yasa zai ce akwai alƙiyama, me yasa ya ce akwai hisabi, akwai aljanna, akwai wuta. Yaya? Ka sani? Da baka sani.
Ƙara abubuwa.
Je ka ka san wa'annan.
In baka sani ba, kuna da matsala tsakaninka da mahaliccinka.
Gaskiya ne shi.
Shi sa tila dole sai ka sani. Allah ce fas alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Duk mun yi bayani, ba shi zan maimaita ba. Sai aka ce neman ilimi baiwa sai an san abu guda uku. Mun yi bayani akan abubuwan nan guda uku.
Gaskiya.
Dan ka ɗau littattafai ɗuma-ɗuma ka je makaranta, ka mai da babanka jahili ne. Ashe ba bai karatu ba, saboda wai ka gano wani karatu. Maƙotanka ba malamai ba karatu suka yi ba, abokanka ka rena su, abokan iyayen ka rena su, masallacin unguwa kuma ba cikakken musulunci suke ba, saboda sallah sai ka ɗauke ta a nan sai ka tafi wancan masallacin ka je kai, ka ga baka san karatu ba.
Gaskiya ne.
In ka san karatu ba haka karatu yake ba, haka yake ba. Inda gyara zo kai a masallaci, sallah a masallacin ka gyaran.
Allah ƙara maka
To haka shine karatu ai. Ba haka ba ne?
Gaskiya ne shi.
To wannan kenan. Akan ilimi duk an yi bayani, ilimi baiwa sai ka san abu uku shine rukunin ilimin. Dan ka ɗau littafi na tafi makaranta, a dawo a gaya ma rukunin sa tukun.
Gaskiya ne.
Dan karatun ya amfanar da kai. Abu na biyu shine alwudu'u, shine alwala. An gane? Shine abun da za a ajiye a sa hannu a ɗebi ruwa, shine wudu'u ɗin. To sai ake cewa alwala saboda ita ƙunshi wannan. To alwalan nan kamar yadda na faɗa, Qur'ani ya mana bayanin ta, ba maimaita zan ba. Sai aka ce alwala ba ta sai ka san abu uku a ƙasanta. Ba farillan nan guda bakwai da ka sani ba, ba su ba algafarta malam. Wani rukuninta ne guda uku, kakka zama kana sallah ka yayi alwala ka je kai cakuma cakumanka.
Allah ƙara lafiya.
Ka gane duk kai kace kace da abubuwa, sannan ka zo ka tunkari Allah. Allah ba abun wasa ba ne. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Allah mai tsarki ne, baya karɓa sai mai tsarki. Ka fahimci wannan, kakkai tunanin ainihin alwala nasa, a'a, rukuninta guda uku ne wannan kenan.
Gaskiya ne.
Sannan idan ka san wannan rukunin nata guda uku, ka san rukunin ilimi guda uku, to alhamdulillah, me kake jira? Kayan da za ka sa ka je gaban Allah da su kai sallah suna da siffa guda uku. Allah ce ya bani Adama khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Ya ku ’ya'yan Adam kaf duniya kenan. Ku riƙi tufafinku mai tsarki in za ku je gaban Allah. Wannan zina ɗin ba ta ado ba ce. A'a, ta tsarki ce. To dan na sa wando da riga da babban riga, na sa hula, na sa takalmi, na riƙe carbi, Allah gafarta malam, na je masallaci wannan kayan sun yi dakume dakume, annabi ga irin wanne ya ce a sa ba su na sa ba, ai na shirme.
Na'am. Allah ƙara abun faɗa. Gaskiya ne.
Sai ka siffatu da siffar wannan izo ma da Allah izo ma da sallas. Shine manzo Allah alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ya ce kayan da zaka je gaban Allah suna da siffa guda uku. To kai mai sallah sai ka je gun malam, Allah gafarta malam, wannan irin kayan sai ce da kaza da kaza da kaza. To mun yi bayanin kayan ma. Ba dawa baya zan yi ba. To in kai wannan sai kuma hafizul waqati, kiyaye lokacin da Allah yake so kai masa sallar, wanda in kai sallah ba a lokacin ba ka san baka da sallah. Ba a sallah lokacin ta bai ba, ba a sallah bayan lokacin ta ya fita. Gaba kura baya sayaki.
Allah ƙara lafiya.
An gane ai. Fa'iza adama anantum fa aqimu salata inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta.
Huta.
Haka Qur'ani ce.
Allah ƙara abun faɗa.
Amin. Na yi bayani dalilin wannan saukar ayar a karatun baya, ba maimaita zan ba. Amma Allah ya ce in kun nutsu bayan sallacin ta yaƙi wacce muka bayani a baya, sai ku tsaye da sallah kuma yadda take.
Na'am.
Sallah ko huɗu ce, ku yi huɗu. In biyu ce ku bi uku, ku yi uku. In ko ta tsoro ce kuma da ita bibi, an datse muku biyu. Ga ku ga mayaƙa.
Allah saka da alheri.
Dama ne bayanin ba maimaita shi zan ba. To shi lokacin sallar da an ce hayya ala sala, ku togun sallah, hayya ala fala, ku togun tsira. Ba buta kawai zaka ɗauka ba. Menene rukunin kiran sallah? Sai ka san shi. Wanda in baka san wannan ba a nan take ɓaci ai.
Gaskiya ne.
To ana ta kiran sallah wani ma shiru zai fa, sai an gama salloli tas sai ya ce wallahi dan aikin nan zan ƙarasa.
Gaskiya ne.
Ka ga ya waccan ayaz Allah ce ma khalaqatul jinni wal insi illa liya'buduni. Ban halicci mutum ba da aljan sai dan ya bauta mun. To ga lokacin bautar tayi, amma ya ajiye Allah gode yana yin aikin kansa da kansa.
La ilaha illallah.
Kuma duk mun yi bayani a baya, mala'iku suna sauka adadin baligai.
Ka balaga shekara 18 ka ƙara kwana ɗaya da Allah ya turo ma Raqibu da Atidu. In lokacin sallah sai Allah ya aiko mala'ika, sunansa as-salat, sallah, shi mala'ikan kansa zai zo da sunanka da littafin sallarka na kullum, adadin sallar da za ka yi mata duniya tana hannunsa, adadin kwanakin da za ka yi ka bar duniya yana hannunsa. Ba dole ka tsaya ka nutsu ba, kai bawan Allah. Allah bai ma kalakatukum abasan wala tarakatukum suddan wa ma ana bi ghafilin amma ta'maluna. Allah ce kai ban fa halice ku abasan dan wasa ba, ba wasa, ban bar ku hakan nan kamar saura ba.
Ba wasa.
Ka san saura? Duk abin da ka rakito mara kyau daga gonacin sai ka watsa wacan dan wani gone ake ware ake warewa. To Allah ce ba haka ba na baku ba. Wa ma ana bi ghafilin amma ta'maluna. Allah ce wallahi ba na manta duk abin da kuke aikata mu, ina kallon ku.
Allah.
Kuna ɗauka addini na wasa, na ce ku yi dan wannan na halice ka, kai aikin ka ba na ba. Musulmi ka tsaya ka nutsu.
Gaskiya ne shi.
Kana son sakamako fa mai kyau fa, ranar rizal mai kyau tana hannun Allah.
Gaskiya ne. Ka tafi.
In ka daddako ma fa kai ka tattala, aka tattalan za a baka.
Gaskiya ne.
Allah ne ma ka shedi, yana lallashin ka, yana ma ka shedi, yana cewa kula kula, matso ni kake.
La ilaha illallah.
Allah ya haka a marsadi.
Na'am.
Kaga haka? Haka Allah yake kallon kowa.
La ilaha.
Yace ina marsadi kowa, ina ganin aikin da yake da yanda zai zo gona. To kai mai nutsuwa ne, ka so ka je gun Allah baje baje. Ba sai in dan gyara ba, sai in gyara abin da ya kamata in gyara. Kuma babana ya mutu.
Gaskiya ne shi. Na'am shi.
In bai mutu babata ta mutu. In tana nan kakana ko kakata ko sun mutu.
Gaskiya ne.
In ba su mutu ba, unguwarmu makota.
Gaskiya ne shi.
Inda muka je aka kai su aka dawo, wata ran kai ma za a kai ka a dawo.
La ilaha illallah.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne shi.
To kuma duk alaƙarka da mutum, wani malami ke cewa watan sana ahibbatu ba'da ashirin wa qad sirna izaman balayati ka anna lam na'ashirhum biwuddin wa lam yaku fihi mukhillun mu'ati.
Gaskiya ne.
Haka ice fa. Ice watan sana ahibbatu ba'da ashirin, ice masoyana sun manta da mu bayan mun mutu da kwana 10. Ice soya masoyana ne. Ice babata, babana, matana, ƴaƴana, ƴan uwana, kana da kamar su?
Babu wallahi.
Ko akwai?
Babu.
Sai ya ce makota da abokai ba da ashirin bayan kwana 10 sun manta da ni, wa qad surna izaman, mun zamo kasusuwa balayatin radaddagagge. Suna nan suna cin jollof rice, shinkafa da faduka.
Gaskiya ne shi. Ka tafi.
To haka dai kai can kawai kana can kashinka ma ya kwakwabe.
Gaskiya ne shi. Gaskiya ne shi.
Wa'annan duk da kake tunanin sun ci gaba da harkokinsu, kai kuma kana can. Wa qad sirna izaman balayati ka anna lam nu'ashirhum biwuddin, kamar ba da su muka yi soyayya muka yi cuɗanya ba. Matata mun yi cuɗanya, ta rabu da ni, ta auri wani mijin ma, tana can tana hidimarta, ni kuma ina can.
Gaskiya ne.
‘Ya'yana na tara na ba mu, suna can suna jin daɗin su, munna ma suke na mutu na.
Gaskiya ne shi.
Ba haka ake ba? Eh, da ka dan tara Allah Allah suke ka tafi.
Gaskiya ne.
Ko ba za ka yi kanka wa'azi ba?
Gaskiya ne shi.
Eh, iyayen da suke takama da kai sun barka, an ba su ɗan kasan sun karɓa. Ice to ba zan wa kaina faɗa ba, ya zan yi kawai sai in ɗauki lahira ta, ba zan ɗauke ta da muhimmanci ba. Ice haka ake yi? Kaga wa'azi ya maka ai.
Gaskiya ne shi.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Ice walam yaku fihi mukhillum wati, walam yaku fihi mukhillum wati. Ashe abokin mutuwa daga cikin su wani bai zamo ba. Za a kai ni bawanka ya ce ɗana ne ina son sa, ku dan matsa mun taya shi kwanciya.
Allah ji kan yara.
Ba zai ba. Duk alaƙarka da matarka, wata ma mai tsoron mutuwa ce, wallahi ka mutu ba za ta yi ta kwana ɗakin ba.
Gaskiya ne.
Ko ba za ka yi kanka faɗa ba? Kisa ce ka yi kanka faɗa. Wannan gun da ake za a je faɗa mutum yake wa kansa. Ɗan cikinka, ɗan cikinka, in ka mutu Allah Allah yake a kai ka a dawo.
Gaskiya ne shi.
Wallahi ka ji na gaya ma.
Wallahi.
Ba zai iya cewa babana shi ya mun ragon suna, shi ya ɗauke ni ya bani kaya, ya bani kuɗin abinci, ya biya makaranta. Kai mai hakan kabari tsaya, ɗan matsa mun nima a soka na a ciki. In yi ce za a hana shi ne, da zai ce ka yi haƙuri. Shi sa ya ce walam yaku fihi mukhillun muwati, abokin mutuwa yanzu ba ɗaya, duk alaƙan nan ta da ku ba wanda zai mun wannan. To tun da haka ne ba in wa kaina faɗa, in tanadi makwanci na kawai.
Gaskiya ne shi.
Shi kenan magana ta ƙare. Ko ba haka ba?
To yasa kullum abin da ake so da mutum ya gyara tsakaninsa da tsakanin Allah, ya gyara tsakaninsa da tsakanin Qur'ani, ya gyara tsakaninsa da tsakanin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi
In ya samu wannan gyaran ya samu dacewa. Ba a so kai wasa da damar ka ne. In damar ta sille maka, yanzu duk wanda suke wa wasu gani gani akan Annabi suna ina wasu daga ciki?
Babu, babu.
Sai fa labari.
Gaskiya ne shi.
Kuma kana can akan abin da ka aikata. Wallahi al'azimu ko kare ba a ce ka kushe ba. Kare!
Gaskiya ne shi.
Kai ka halice shi? Allah ne ya kirkire shi. Kuma yana son sa. Aya ne a cikin ku. Kafa nawa Allah ya ma?
Allah.
Ba bi ba? Sai ma kafa huɗu.
Gaskiya ne shi.
Dan kaga wancan da huɗu yake tafiya, yi wa akuya, rago, sa, raƙumi da sauransu, yi musu huɗu. Wani aka yi ma kafa guda biyu mutum. Ka gane? Wani ma Allah ya ce ba kafa za ka tafi. Maciji aka shafa kafafuwa. Ko billahi baka fi shi gudu ba.
Gaskiya ne shi.
Idan ya riƙa ko aka ba ku fili aka ce ku zuwa da shi, har tashi yake in yi riƙa.
Gaskiya ne shi.
To yaya? To duk Allah wannan ya baza ayoyinsa ne dan kai kai tsaya. Kai tsaye mana, ai da kaga halitta kawai ko abu ka gani a kadandane, kaga mutum gurgu an wani kanan naɗe shi, ko ma gu ɗaya. Ce alhamdulillah Allah na gode ma, na gode ma. Wancan yana son sa, kai ma yana son ka. Sai ma wannan kyautar.
Allah ƙara lafiya.
To kai ka so ka ce za ka kushe wancan? Ba ruwanka da shi. To kullum haka ake so rayuwarka ta zamo. Ka rinka ganin wannan kafi, kar ka ga wannan ya fi ka. To wallahi za ka huta.
Gaskiya ne shi.
Amma in ka ga bagun wanda ka ce sai kai, dan me zan ta daga hankali na? Ba ruwana. To ai haka ne ai. Sai ka zauna lafiya. Amma ka ce sai ka rakito abin da ya fi ƙarfin ka shine ake samun matsala.
Gaskiya ne shi.
Annabi duk wata rayuwa da za a yi ya koya mana, ya koya mana.
Gaskiya ne shi.
Haka ne ko ba haka ba ne? A ce dai a duniya kaf tun daga Adam har ƙarshen ɗa ko ƴa Allah bai ƙirƙiri irin Annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma na rantse da Allah zai tafa kafarsa ba takalmi.
Manzon Allah.
In ya ga dama ya sa takalmin.
Manzon Allah.
Ya tafi akan jaki, ya hau alfadara, ya hau doki, ya hau godiya, ya hau taguwa, ya hau raƙuma.
Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah.
Duk haka yake fa.
Sallallahu alaihi
Akwai randa cefa ne tafiyowa kamar annabi. Ga daktarun sabai nan fa wanda in yi motsa su za su yi abin.
Ya Rasulullahi.
Ya taɓa zuwa ya ce fa ne.
Ya shi.
Ya to sai ga wani sahabi, amma lokacin ma ba a aiko annabi ba, amma zai zama sahabi. Sai ya haɗu da annabi ce ina ka je haka? Sai ya ce cefa ne zan je in yo wa ahalina, in ji annabi.
Mm.
A'a, annabi ya dada cefa nan. Sai ce har ka riƙe ma ce a'a kai ma na ka harari gun cefa nan. Annabi ce maka je ka yo cefa nan ka dawo. Sai ce Rasulullah ina so in riƙe ma, ka taimaka min in riƙe ma. Sai annabi ce to ba an tsaya a nan. Ka je ka wuce fa nan sai ka zo sai ka riƙe mun sai mu tafi. Kawai sai je jikin bishiya sai ya tsaya a nan shi annabi. Wancan da ya ce fa nan ya manta harkoki yau ya canja hanya ya tafi sa. Ya bar annabi a nan tun ƙarfe 10 na safe ko 11 annabi na haddare.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kuma wancan tuni ya je a cigaba da harka.
La ilaha illallah.
Washe gari a nan annabi ya kwana ko canja tsayuwa bai ba. Dan in ya canja tsayuwa an saba alƙawari.
Manzon Allah. Gaskiya ne shi.
Ka ci inda annabi yake.
Na ƙara maka abun faɗa.
Gafarta malam. Ba ma bai ya zauna ba, a'a, ai inda ya tsaya ɗin nan to haka annabi yake.
Gaskiya ne shi.
Sai da aka yi ni kwana ɗaya da yini sai ya ji ana cewa wallahi dan wajen Abdullahi yanzu bai da sai ya kewaya a guje ya da annaba tsaye. Sai ce kai haƙuri manta, ya ce ba komai, saba alƙawari tana daga alamar munafiki.
Gaskiya ne shi.
Tun kan aiko shi.
Manzon Allah. Sallallahu.
Da kawai sai ya ce da aka aiko shi annabi hadisi ya ce salasa man kunna fi fa huwa munafiqun. Yace wannan ya kasance na abu guda uku munafiki ne.
Gaskiya ne.
Wa in sallah ko ina sallah, wa hajji yana haji, wa atamara yana umara, wa qala inni muslim.
Na'am.
Yace ni musulmi ne iza in zai zance ya ƙarya, wa izan tumina khana in yi aka bashi amana ya ci, wa iza me in yi alƙawari saba.
Hadasa kazaba. Wa ala khalafa. Na ƙara lafiya.
Ka ji ba?
Gaskiya ne.
Tun a wannan lokacin fa.
La ilaha illallah.
To ka ji wannan karatu. Ɗaya ka samu kanka a cikin wayannan ga matsalar da annabi ya faɗa.
Gaskiya ne shi.
Shi yasa ya fara yi kan ma Allah ya aiko shi. Shi yasa ake cewa kaf maka ba mai alƙawarin annabi, ba mai gaskiyarsa, ba mai amanarsa.
Sallallahu alaihi. Gaskiya ne. Gaskiya.
Ko akwai?
Babu.
An yi an gama.
Ya Rasulullah.
To mu al'ummarsa ba sai mu ɗan kwaikwaye shi ba.
Gaskiya ne shi.
Sai mu kwaikwaye shi ai.
Gaskiya ne shi.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
To shi sa ƴan uwa wannan shine ake kira wato lokacin sallah.
Sai ka tabbatar da tsarinsa. Idan lokacin sallah ya na faɗa a baya, Allah ina saukar da mala'iku adadin masallata. Ga littafinka, ga lokacin sallarka kullum guda biyar an zana maka. Kaya asuba gashi ya zana ma a lokacinta. Da azahar ta sai sauko ce wane dan wane lokacin fa sallah yayi. Kai ya fice ma, kai kuma nan kana cewa sai ka karasa aiki. Baka ji shi ba yana kusa da kai shi mala'ikan. Ina cewa bari ka bari wannan mai shigewa ne. Kaga wancan gun da zaka tarar da Allah akan sallah, bari tashi ka yi, tashi ka yi ta, kai kuma kawai wani abu ko kaɗe kaɗe, ka gane, ko wani aiki kake na awo, ko awon kayan yadi, ko awon kayan abinci, ko niƙa kake yi, ko ma me kake yi, ko direban mota ne kai, ko direban mashin ne kai, a Daidaita Sahu.
Gaskiya.
Ko ba haka ba ne? Malam, ko mai mashin ne kai guda ɗaya. To tila dole ka tsaya ka nutsu, Allah ya ɗora maka wani abu, tunda Allah ya ɗora maka wani abu, tsaya ka sallami waccan hanyar. Idan lokacin ya fita sai ce to wane dan wane gashi ƙarfe 4 ta yi, waccan sallar ta azhur ba kai ba ta fice, sai ya soke ma i cancel ɗinka.
Na'am. La ilaha illallah.
In linke takarda imanna ma a baya wane baya sallah inda Allah ya ce yi.
An samu.
Matsala ta zo ko ba ta yi ba?
Ta zo.
Duk malaman duniya sun yadda in ka da kai sallah ba ta yi ba.
La ilaha illallah.
Kawai rashin su fito su gaya mutane.
Gaskiya ne.
Kuma ka san ina da matsala. Matsala ta an gaya ma gaskiya. Gaskiya ne ai. Yanzu da za a rikide da wa'azi ana gaya mutane wani zai yi wannan sakacin. Amma sai ka tsaya kana ka bar jaki kana dukan taiki. Wallahi ga abin da ya kamata a gaya mutane. Sai a ki malaman fiqh ne ma wasu ka ce ka zo kai istighfari.
Gaskiya ne.
A kan kai istighfari ne ba. To da Allah dan annabi mutum ba zai yi kansa faɗa ba. To shi sa kiran sallah baiwa sai ka san rukunansa guda uku. Shi sa ka ji na gaya ma wannan. Da hayya ala ba a nan karatun yake ba. Ka tsaya ka karanci cewar a lokacin sallah tsada ne da shi haka. Idan kuma sai da sallar ta fice ka gane wannan kaga dai gashi.
Na'am.
To idan sallah ta fice maka kuma ka zo kai sallar ko da Allah ya karɓa sai ya ƙona ka. Ya ce wailul lil musallin alladhina hum
Salatihim sahun.
haka ya ce wailun lil musallin. Allah ya ce azaba mai tsanani mara kyau bala'i da musifa ya tabbata akan mai sallah.
La.
Alladhina hum an salatihim sahun. Su ne wanda ba sa sallah akan lokacin ta. Sahu na din ba na mantuwa ba ne. Na ji wani ya cewa manta ne, ba na mantuwa ba ne. Kawai waɗanda ba sa yin ta akan lokaci.
Gaske.
Aka ce wailun huwa wadun fi qa'ar jahannama.
Illallah.
Wannan wailun din da Allah ya faɗa wata rijiya ce a ƙarƙashin wutar jahannama take. Kai ka so ka faɗa nan? To duk wanda baya sallah akan lokacinta ko baya sallah gaba ɗaya, na rantse da Allah da Hamana ake tashi da Fir'auna.
Tsare.
Ka juma a bakina na gani a rubuce.
Allah ya sa.
Da Hamana da Fir'auna ake tashi mutum da Namaruzu bin Kan'ana da Shaddad bin Adin da Aba Jahal ibn Hisham da Utubatu dan Rabi'a da Umayyatu dan Harfin da Walid Ibn Mughira da Asi dan Wa'ili da Shajjaru da Abdullahi bin Qami'a da Uqbatu ibn Abi Mu'aydin da Musailamatul Kazzabi duk tare ake tasin su.
Mm. Biyu. Biyar. Shida. Bakwai. Takwas. Tara. Goma. 13. La ƙara maka abin faɗa.
In za ka canja tafiya ka canja tafiya, ka san Allah ne ya kirkire ka, ba mai azabtar da kai sai Allahu.
Gaskiya ne shi.
Saboda haka ya ce idan baka sallah akan lokaci, wannan aya ba a shafa take ba, Qur'an ne kowa ya sani kuma a kusa ma take.
Gaskiya ne shi.
Wailun waya bai santa ba?
Gaskiya shi.
Kowa ya san wannan kalma ko ba santa ba?
Gaskiya ne shi.
Saboda haka dole mutum ya tsaya ya gyara.
Shi.
In ba kai ba su rufe babin ka ba su ba, ba kai ba.
Gaskiya ne. Na'am.
Kuma ba a sallah sai lokacin ta yayi.
Gaskiya ne shi.
Ko wanda aka ce ana haɗa zahar da al'asar, ai ba haka ake ba.
Gaskiya.
Sai ka bari la'asar in matafi ne ma kai ne aka yi wannan afuwa. Sai ka gangaro la'asar.
Na'am.
Sai kai sauri kai azahar, kana gama la'asar ta shiga sai kai tafiyarka. Wai ka ɗan jinkirin azahar ɗin kamar ta kai 3:30 sai ka tsaya kai alwala, kana yin azuhur sai la'asar ta faɗo sai kai tafiyarka. Afuwar da aka yi ma kenan.
In dai ba wajen aikin maka ba, shi ko wannan wani abu ne daban, na lokaci ne a haɗa azahar da alasar, magariba da isha, kuma wani abu ne daban.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne shi.
Kowanne akwai daki daki da Allah ya faɗa. Saboda haka in ka zo ba a wannan lokacin da ake ma magana ba, ka zo kai kwakyariya, kai kanka.
Gaskiya ne shi.
Shi Allah baya zalunci. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abidi.
Gaskiya ne. Lil abid.
Ubangijinka ya annabi Muhammad ba mai zalunta bayinsa ba ne.
Sallallahu
Na sha gaya muku, Allah ya ce da annabi Muhammad, ya ce me amfanin ne Allah mawadaci, mabuwayi, mai ƙarfi, mai isa, in ƙirƙiro bawa na kawai don ƙona shi?
Sallallahu alaihi. Allah. La ilaha illallah.
Allah ya ce me amfanin wannan? Ni ba na zalunci. In ka ga bawa an ka wa kansa.
Gaskiya ne shi.
Shi sa wajibi mutum ya tsaya sallan nan ya daddale da ita. Duk wani malami kuma a duniya da zai ce ma ga wani abu da za ka yi a bakin sallah, ka ce ƙarya yake.
Gaskiya ne shi.
Da akwai da annabi yayi, da akwai da Abubakar yayi, da akwai da Umar yayi bin Khattab, da akwai da Uthman yayi, da akwai da Aliyu yayi, da akwai da Sa'ad bin Ubada yayi, da Abdurrahman yayi, su Ukasha duk sabon manzo Allah ne.
Sallallahu. Gaske. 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 Gaskiya ne. Na'am. Sun ƙara maka abin faɗa.
Duk ba su ba sai kai ne da ya kake da ilimi.
Allah ƙara lafiya. Allah ji.
Da wannan nasin da mun ga Imamu na Malik ya faɗa, ko Imamu na Shafi'i, ko Imamu na Abu Hanifa, ko Imamu na Ahmad bin Hanbali, ko kuma waliyanmu irin su Ahmad Tijani Abul Abbas, irin su Ibrahim Yas, irin su Sidi Abdul Qadir ibn Musa Joni, jikan Annabi Muhammad, duk basi ba.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am. Radiyallahu ta'ala anhu. Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Waliyan Allah masu ilimi kamar ya fasa musu kai, duk basi ba ya kai
Na'am. Gaskiya. Gaskiya ne shi. Allah ya saka da alkhairi.
ba su yi ba.
Gaskiya ne.
Sa musulmi kai ka yaudar kanka, shi addini ba yaudara. Ka tsaya ka nutsu ka san Allahu Allahu.
Gaskiya ne.
Kuma shi Allah ba wasa yake da kai ba, ba ya wasa da kai, kai bawa ka sani.
Gaskiya ne.
Amma Allah ina lallashin ka, ya ce ce kan kai kaza, ba na so in kama ka, zan kama ka.
Gaskiya ne.
To haka ne ai. Ya ce yana marsadi, ka san marsadi wai madakata. Ya haka yana kallon kowa, kana so ba ka so, lokacin ka yi wallahi sai ka zo.
Gaskiya ne shi.
La yastakuna sa'atan wa la yastaqdimuna.
Gaskiya ne.
Sakan ɗaya Allah ya ce wallahi ba zan ƙara maka ba, haka na tsaro maka. In lokacin ka yi ina da wani na turo ma, sakan ba za su ƙyale ka ba. In sakan bai cika ba, ba ruwanka da su.
Gaskiya ne shi.
Sai ya cika wannan sakan ɗin. Kaga magana ta ƙato tun da kai Allah ya ma wannan kashe kai wani wawa ne.
Ƙara lafiya.
In ba safiha ba, wawa waye zai yarda Allah haƙi damƙe shi?
Gaskiya ne. Gaskiya.
Duk abin da ake masa malamai suna ta wa'azi bai ji wannan wa'azin ba. To ka ji dalili. Shi yasa to wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu akan sallan nan. Dan ina ta je ana ta cewa sallah wai ga wani abu da za ka yi ko baka yi, babu babu.
Gaskiya.
Ka kula, wayannan duk da na faɗa ba su taɓa jinkirin sallah ba ko da sakan ɗaya.
Gaskiya. Gaskiya ne shi. Kai.
An gane ai.
Na'am shi.
Imamu na Malik radiyallahu anhu, sallah ce ta kusan tsere masa, ba wata tsere ba, ta kusan tsere masa.
Amin. Na'am.
Yana bacci ya farka, hankalinsa ya tashi, ikikice ɗimo ce, i tsaya rana iga da tsarin lokacin yake, iga saura misali mu ce minti 3, a gurguje a gurguje ya yi sallar, sai da ya istighfari 100,000 akan wannan ɗan jinkirin da ya yi.
Haji. La ilaha illallah.
Masana Allah kai fa,
Haji manya. Haji ba.
kuma da na gaba ake gane. To su sun yi gaba, Allah ya musu abin da zai musu na alheri ta goma shi, sun gama lafiya.
Gaskiya ne.
To kai ake ta ji, kai ake cewa ka bari, kai ma kada wani mutum ya zo ya ja ka ya rinka ganin rayuwa za a yi ta yinta, ba haka ba ne. Duk inda kai daɗin rayuwa za ka bata.
Gaskiya ne.
Duk waɗannan da ake faɗan da suka tafi, kai ba za ka ba?
Gaskiya dole.
60 au 70.
Gaskiya ne.
To shi sa ƴan uwa, wannan shine na lokaci. Daga na lokaci kuma sai na istiqbalil qibla, fuskanta alqibla. Fuskanta alqibla, Qur'ani ya ce fa walli wajhaka shatara al masjidil haram. Ya annabi Muhammad, mun yi bayanin sa, ka fuskantar da fuskar kasetin masallacin harami.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muminai Allah ya ce fa aina ma takunu fa wallu wujuhakum shatara. Duk inda kuke a duniya kaf alqibla ku ɗaya ce. Me yasa Allah ya tattara haɗa kanmu muke rarrabawa? Allah fa tattara mu ya ce duk inda kuke a duniya alƙibla ku ɗaya ce. Inda annabin nan ya kalla nan za ku kallata. Ba wani bambanci. Duk kabilar da ka tarar kowane yare ne, in dai musulmi ne kawai dan uwanka ne zaka ci ku tafi.
Gaskiya ne shi.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To wanda yanzu muke rarrabawa.
Gaskiya ne.
Wancan yenan, wannan yenan, wannan ya can, wannan yenan. Duk an kasa ma, an kasa control.
Gaskiya ne shi.
Annabi ya samu mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ya ɗaure, ya ɗaura sama, ya ɗaura ƙasa, ya ɗaura tsakiya, ya ce haka nake so ku zo mun. Duk mun tarwatsa tsintsiyas.
Gaskiya ne.
Billahi allazi duk a tarwatsa take.
Gaskiya ne shi.
To wancan ya ce addinin sa ne fi, kuma addinin mu ɗaya da kai fa.
Gaskiya ne.
Wancan ma ya ce nasa shi yafi. Ka zo kai wani ya ce ma kafiri. Wancan ya zo ya ce mushriki, kana bauta Allah.
Gaskiya ne shi.
A'a, kai da'ira kana la ilaha illa, ya zo ya ce ma kafiri ne kai.
Gaskiya ne shi.
Wannan wani irin bala'i ne?
Gaskiya ne.
Kai ba kai ba kyalin ne.
Allah ya saka da shi.
Ba shi kenan ba?
Gaskiya ne.
Ni ban soke ka ba, kar ka soke ni. Ka yi haƙuri, ka je ka yi tsarin addinin ka. In kuɗi kake nema, je ka nema ta wata hanyar.
Allah ya ƙara lafiya.
Billahi lazi duk abin da zaka ban in soki wani, in ka ban Allah ya isa.
Gaskiya ne.
Me ka isa ka bani?
Ka faɗa ka ƙara.
To me zan yi da shi?
Gaskiya ne.
Ni da nake ta kaina Allah ta'ala.
Gaskiya ne shi. Allah ya saka.
Wai dan nemo wani abu wai sai na soki dan uwana musulmi wanda annabi ya ce zagin musulmi fasikanci ne.
Gaskiya ne shi.
Wutan nan kai ba taka ba, ba ta gidanku ba, sadda Allah ya kirkiro ta ko mala'iku ma bai halicce su ba. Ya kirkiro wutarsa kuma ifa irin waɗanda zai samu mushrikai da kafirai da munafukai. Munafiki kuma na gaya muku ba na kan da kalima yayi da wancan, a'a, wannan zuciyarsa ta ki karɓar manzon Allah. Na kan da kali shashasha ne wannan.
Gaskiya ne.
Ai wanda shashasha ka je da kali da mutum ya shige ka nuna shi, to me wannan? Ai shirme ne wannan.
Gaskiya ne.
An gane duk Qur'ani Allah bai ce musulmi ko mumini dan wuta ba ne.
Na'am.
Kai dan me zaka kafirta min bawansa?
Gaskiya ne.
Dan me zaka ce da bawansa mushriki ne?
Gaskiya ne.
Me yama na shirka yana gaban la ilaha illallah?
Muhammadu Rasulullah.
Wayannan abubuwan da yake in dan a ɗau wannan ai kaza ai kaza shine shirka, waye ba mushriki ba? Duk abin da muke yanzu yawanci na faɗa muku a tsarin addini yanzu, billahi allazi la ilaha illa huwa, bid'a ta ita ce kaso 90 a cikin 100 akan abin da muke yi.
Ya ƙara maka abu.
Duk mutumin da ya zo zai abu sai na nuna ma bid'a a cikinsa.
Mm.
Amma mun san wannan bid'ar ta ɗauro ta albarka ce, ta rahama ce, ta daraja ce. In na soke ka nima ina wata.
Gaskiya ne shi.
Haka ne?
Na'am shi.
Da wani ba zai hoto ba.
Gaskiya ne.
Hoto haramun ne a gunsa wallahi.
Gaskiya ne shi.
Sai aka zo aka ce aikin haji sai da hoto, ya za ka yi?
Allah ya ƙara sutura.
Ko kakkaje.
Gaskiya ne shi.
To zamani ne, wa iza ta gayyara zamanu wan nasu tagayyaru. In zamani i canja, mutanen ma canjawa suke yi.
Gaskiya ne.
Duk kayan da muke sa yanzu akwai irin kayan zamanin sa annabi?
Gaskiya.
Ko akwai su? Annabawan ba shaddan do suke sawa.
Eh.
Yanzu mu ba, yanzu wani ma ka sa shi ganin ka zai ba musulmi ba.
Gaskiya ne shi.
Yanzu ne sa shaddan do mu da yarin ka kallo ana ce.
Allah ya ƙara sutura.
Ni kuma nan ne koyi da annaba, shi kuma wanda bai san sai rinka gani na wancan shiga yara yake ai bata kamace shi ba, haka zaka je.
Gaskiya.
To annabi yaro ne? To mutane kawai in zamani zo da wata kala, ka rabu da wannan, ka bi shi zamanin, dole sai ka yi. Yanzu na ce fa annabi yana hawa jaki, yanzu za ka hau mashin fa za ka hau ko a ya sau ko mota.
Allah ƙara Mun tuba.
To kuma sai ka zo ka ce dan ya hau wannan abun ka ce kafiri ne, ka ce mushriki ne.
Ina, ina.
To dan me wancan abun ka ce ma kafiri, wannan ma sai ka zo ka ce masa. To ai annabi ba.
Gaskiya ne shi.
Kuma annabi duk ya san irin wannan abubuwa. Ya ce akwai abin da zai zo, ya ce nesa za ta zo kusa Abubakar. Ya ce har Rasulullah kamar ya ce akwai wani abu zai zo. Ya ce nesa za ta zo kusa, in za ka yi tafiya mai daɗewa za ka je ta a ƙanƙanin lokaci. Ya Rasulullah iska ce ta yi ka ice akan iska za ka.
Gaskiya ne.
Ba gashi ba?
Jirgi.
Mota akan me take tafiya?
Iska Iska ce.
Ba iska ba ce? Akwai taya tubula ko babu?
Akwai wallahi.
Akwai mai tub. Me ake buga? In keke ne akan me wallahi.
Wallahi.
To duk waɗannan abubuwan kaf da muke akan iska muke tafiya. To in annabi ya magana sai ka buɗe karatu, sai ka gano menene ice akan iska. To gashi duk abin da zaka motsa kuma sai ka ce ba za ka hau ba?
Na.
Sai ka zo ka ce da ni idan na hau wancan ai kafirai ne ma suka yi. To in baka yi mu'amalar da su ba kai sai dai ka ba za ma ka iya ba ma.
Gaskiya ne shi.
To duk rigar da zaka sa sai sun sa mata hannu. To injin su ne. Ku ba ku da injin ma da za ku yi. Kuna da shi?
Babu shi.
To ka gani shi yasa in ka taƙaice karatunka akan wasu mutane daban wai kai ta kafirta ƴan uwanka musulmi babu kyau.
Babu gaskiya ne shi.
Ba kyau.
Mm.
Haramun na taɓa gaya muku. Akwai wani mutum na gaya muku littafin ma na ce akwai malami Shehu Umar Ibrahim.
Mm.
Malami ne amma ina tafiya da mutanensa ba kawai ana tafiya ana tafiya sai ruwa ya haɗe hanyar. Ruwa ya tunjum a hanyar. Suka ce akarama kallahu wallahi mun yi muna tafiya ruwa ya haɗe hanya. Yace a ta ci sai mu sai ka ce suka ce malam ba a tafiya kan ruwa ce za a bi.
Allah ya Taba.
Hankalin su ta suka ce to kawai sai suka kama gangano.
Ruwa tafi akan ruwa.
Ah.
Kawai ana to sai ce kowa ya sauko. Aka sauko, ya sauko da kan dokinsa. Ya ce zan shiga ruwan in ce ya hayu ya ƙayin ba zan nutse ba. Ko kuma ku rinka ce ya Sunusi Ibrahim, ku rinka faɗa shine mai wannan abun.
Na'am shi.
A'a, suka ce to shehi ya ce haka za ku faɗa. Sai wani koma buɗe ce wannan ai shirka ne. Bai fahimci karatun ba.
Na'am.
To kullum in baka fahimci karatu ba, bawa mai karatu ya fahimce shi.
Gaskiya ne.
Saboda in kai wancan littafin baka wancan ba sai ka cuci kanka.
Gaskiya ne.
Ka rinka kafurta bayan Allah nan ko ba haka ba ne.
Gaskiya ne shi.
Kaga ba abin da yake nan fa. Ya shiga ruwan yana ya kamsuna ya Sunusi Ibrahim. Sunansa kenan mai sharu'in Ibrahim. Ko yanzu ka je kasuwa ka ce abin Sunusi Ibrahim ɗauko za a ce gashi.
Gaskiya ne shi.
Littafin tauhidi ne. Suna tafiya an kusan ƙetarewa sai ɗayan lummu ya ƙasa. Shai shai ya yi ƙasa ya ce a subhanallah. Ya hau ya kai mu sai ya nutsa ƙasa. Ya ca kuma wannan nutsatsan. Ya sha ruwa idansa ya yi luhu-luhu.
La ilaha illallah.
Ya zo da shi bakin gefe aka danna cikinta aka matsa ruwan. Ya ce kai ya kowa bai nutse ba sai kai. Ya ce wallahi Shehu ni ma ya hayu na faɗa.
La ilaha.
Ina cewa ya hayu kawai sai ta sake ni sai ne ƙasa.
Allah ƙara mun faɗa.
Sai ce ai baka san ya hayu ya kai. A baki ka santa, ni kuma na santa a fili, na santa a ɓoye.
Gaske.
Na san me ita, na san waye.
Allah ƙara lafiya.
Kai baka san shi ba. Shi sa na ce ka faɗe ni, ni in faɗe shi.
Gaskiya ne. Shi kenan.
Shikenan ba karatun ba.
Saka.
Amma ka ga da shi bai fahimci karatun ba yaron sai ga a ya ina faɗa Allah ni zan faɗe shi.
Gaskiya ne shi.
To duk irin wannan abun yana damar malaman yanzu.
Gaskiya ne shi.
Ka ji malami yau da an yi abu kawai sai ce ai wane ne Allahnsa. Haka kawai. Kaje kuma billahi azimu duk wanda ikafarta wani ran alkiyama idan la ilaha illallah ta zo ko Allah ya ce to gashi nan ka yadda da shi, ka ce mun kai mushriki ne. Za ta yi shari'a da kai yau. A cire musuluncinka a bashi a ɗau wancan kafircin sai ya aiki a manna ma Allah ya ce ta buga siraɗi na.
La ilaha illallah.
Shi sa tun a duniya ba a so ma kawai gaban Allah ka rinka cewa kaza da ina ruwanka da shi. Mala'iku ba Allah ya ce ga su nan ku yi mun gadin bayana, ku kowa je ta kansa ba ruwanku. In ba na aikata laifi ni da shi ne ba ruwanka. Ba ka huta ba, kai Allah ya hutar da kai ba ka ji ka huta dan bala'i.
Gaskiya ne shi.
To in ba to in ba bala'i ba Allah ya hutar da kai ka ce kai ba za ka huta ba.
Ƙara lafiya. Gaskiya ne shi.
Hutar da kai ba aka yi ba. Ka gani? Ana an yi gaba kaɗan sai wani ce akar makalla wai ya addinin musulunci ke da ƙarfi. Sai ce ka iya tambaya. Sai ce ku ɓallo min kara mai gaba biyu guda takwas. Suka ɓallo kara aka fere wannan ɓawon karmamin. Sai ce ku ɗaure farko da tsakiya da ƙarshe suka ɗaure. Ya ce huɗu suka mana huɗu suka mana su karya min shi. Da farko ce ɗaya ɗauka ya karya shi. Ka sa a gwiwa ka sa a kadan ya taimaka ma. Yayi yayi yayi. Ya ce to huɗu su riƙe nan huɗu sai ku sauri karya ku koma guɗe na alwala.
To fa.
Suke suke sai kasa. Ya ce ku aje na san ba za ku iya ba. Haka addinin musulunci yake da ƙarfi in musulmi ya haɗa kansa da musulmi.
Gaskiya ne shi kenan.
Kun san kuma raunin musulmi? Suka ce ya ce kwance karan. Suka kwance ya ce a karya ɗaiɗai da an ɗauke ƙal sai a karya.
La ilaha illallah.
Ya ce haka musulmi ke an yi lalace. Kowa sai ya wulaƙanta shi.
Allah ya saka da.
Billahi lazi. Kun ba gashi ana gani ba.
Allah ya tsare.
Yanzu duk wannan abun da ake a gyara ba zai gyara ba.
Gaskiya.
Sai an dawo Qur'ani da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma la duk wannan abun da ake faɗa ko kai kana malami kayi can, wance yana malami yayi nan. To idan malami ko ya kama nan wanda to ya za ya gyaru?
Na'am.
Ba za ku samu jagora ba. Kowa za a iya zagin sa a Najeriya.
Gaskiya ne.
Duk girman malami za ga yaro ƙarami ya fito ya zage shi.
Gaskiya ne shi.
Saboda me? Saboda ba jagoranci. An saki Allah, an saki Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Fa in tanaza'tum fi shay'in faradduhu ila Allah war rasul.
wasallam. Gaskiya ne.
Idan kun yi jayayya akan wani abu, abun ya kiwa, faradduhu ila Allah wa rasul. Allah ya ce ku koma Qur'ani, ku koma gun Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Ku warware matsalar. Ku koma Qur'ani a ga me Allah ya ce, a koma hadisin Annabi.
Ƙara mun faɗa.
Yanzu za a gyara maganar.
La ilaha illallah.
To ni da zan zo in ce a gyara, sai na dinkaru wancan malamin da shi muke rigima.
To fa.
Wancan sai ya tinkaru wancan, gyara zai yiwu?
Ina.
Ka ga ba za ka ja mun nasi in yadda da kai ba.
Gaskiya ne.
Kana ma ja zai ce ai ba akan wannan ake magana ba, sai ya ɗauko abun ma da ba shi ba ma sai ya ce akan sa ne.
Gaskiya ne shi.
To kaga tilar dole sai mun tsaya mun yi gyara. Yasa ga yi sallan nan da take gagaran ba kwara mu tsaya duk malamai mu dukufa kanta ba.
Gaskiya.
Kowa ya tsaya ya risacin ya gano abubuwan da zai haɗa kan musulunci gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace.
Amin.
To ƴan uwa wannan me na faɗa?
Istiqbalu qibla shi muka yi. To daga shi kuma sai me?
Tsayuwa.
Sai tsayuwa. Mun yi bayaninta, ba ta yiwa sai ka san abu guda uku.
Sai kabbara.
Sai kuma kabbara harama, ita ma ba ta yiwa an kace Allahu akbar, an na ce bi gai an tukabbira sahihan jazaman, ka yi kabbara yanke ba tare da ƙosar da ba.
Na'am.
Allahu akbar. Wani haka yake cewa Allahu akbar,
Gaskiya ne.
ana jinsa ba za a gyara ba, sai dai a koma da kai. To me amfani wannan?
Gaskiya ne.
Allah gafarta mallam, ina da magana, sai in ɗauko masa kabara in nuna masa.
Kenan.
Ga ta Qur'ani, ga ta hadisi, ga ta inda malamai kuma suka faɗa. Ka samu lada. Ko bai yadda ba, kai dai ka fita. In ka je can kai da shi, wannan yin da kai da shi bala'i ne. Baka gyara ma ba kuma yana barnas. Kuma ka koma buɗe kana yi da shi. Me amfanin wannan abu?
Babu.
To kullum abun da ake so da bawan Allah yi wa ɗan uwansa nasiha. Addini an nasiha. Kawai ka tsaya iya nan. An gane ai. To wannan kabbara an faɗi kalmominta guda uku da tsare-tsarenta wacce manzon Allah ya faɗa. Wanda daga ita kuma sai a'a an yi tsayuwa.
Tsayuwar za a tashi.
Abin da za mu tashi karatu. Faƙar umma ta yasara min alƙur'an. Faƙar umma ta yasara min. An gane. To nan za mu tashi. Wannan karatun da za a yi na sallah baya yiwuwa sai ka san abu guda uku a jikinsa. In kai guda uku, Allah zai ɗauki wani abun ya ban ma wani abun. Daga karatu sai mai sai ruku'i. An gane? Ruku'in nan warka'u
Ma'araki.
shi za mu yi bayani daga wannan ainihin karatu sai ruku'i. Ruku'i da kayan kwafa sai ka jefa Allah abu guda uku. Wannan abun guda uku menene? Idan ka ɗago kai sujjada, kana yin sujjada goshin ka yana zuwa ƙasa, sai ka jefa Allah abu guda uku. Ka hawo fada, duk wani hijabi Allah ya gema ga ka gashi. An gane? To abu uku za ka jefa Allah, me wannan abun guda uku? An gane?
Na'am.
Idan ka zo zama na ƙarshe sai ka jefa Allah abu guda uku. Wannan abu guda uku me shi? In ka ce assalamu alaikum ɗin nan da zaka faɗa, sai haka ɗin nan da zaka sai ka jefa Allah abubuwa guda uku a sallamas, sai a naɗe ta, ita ce kafar sallah, sai tafi gun Ubangiji kawai. Sallah ka tayi, sai mala'iku marhaban bi kamar, sai kuma lale da kai. Abin da Allah yake so kai bawa kai, ka ji magana annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba a samu an yi ba, dole mu samu matsala. Allah ka samu dace. To nan za mu tashi, za mu tashi karatu. Allah ya samu dace. Allah ƙara mana ƙaunar annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa, Allah ka bar mu da annabi Muhammad. In ka bar mu da annabi ba rintsin, ba rikicin, ba taɓarɓarewa. Mu annabi salati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.